Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hotunan, waɗannan dai su ne maƙudan kuɗaɗen da ɗan ta'addan nan wato Bello Turji ya rinƙa rabawa mutane a shafinsa na sada zumunta TikTok. A jiya ne dai mutane suka wayi gari da ganin wani abun mamaki, inda aka ji ɗan ta'adda Bello Turji a ta bakin babban yaronsa ya buƙaci al'umma da su saka lambar waya akawun ɗinsa, inda ya sha alwashin tura musu da kuɗaɗe. Da fari dai mutane sun ɗauki abun wasa, sai daga baya kuma suka rinka tura lambar akawun ɗinsu kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoto, inda ɗan ta'addan ya rinka rabon kuɗaɗe a shafinsa na sada zumunta. Tuni wannan batu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan abun. Da fari dai abin da ya burge ɗan ta'addan har ma ya yanke shawarar rabawa al'umma kuɗi shine zanga-zangar da mutane suka fita. Inda mutane suka fita zanga-zanga suka rinka ɗaga tutocin ƙasar Rasha, lamarin da ya ɓata wa gwamnatin Najeriya rai tare da rundunar sojojin ƙasar. Rundunar sojan Najeriya ta ayyana hakan a matsayin cin amanar ta ƙasa, inda ta ce ba za ta lamunci a ci gaba da ɗaga tutocin wata ƙasar a ƙasar Najeriya ba. Inda nan da nan rundunar 'yan sanda ta fara kama telolin da suka rinka ɗinka waɗannan tutoci tare da kama masu ɗaga wannan tutoci. Sai dai mutane da dama a shafukan sada zumunta sun ce mai yasa za a kama waɗanda suke ɗinkawa tutocin ƙasar Rasha, sannan an ƙyale telolin da ke ɗinkawa Bello Turji rigunan sojoji da yake sawa. Sannan an yi Allah wadai da yadda rundunar sojan ta rinka kama masu ɗaga tutocin Rasha. Wannan lamari dai ba ƙaramin yi wa Bello Turji daɗi ya yi ba, inda ya ce ya gagara, sannan kuma ya ce ya ji daɗi, sannan ya buƙaci al'umma da su turo lambar akawun ɗinsu, inda shi kuma ya rinƙa rabon kuɗaɗe kamar yadda kuke gani a shafinsa na sada zumuntar TikTok. Sai dai waɗansu na ganin tura lambar akawun ga Bello Turji ba ƙaramin haɗari ba ne, inda ake tunanin zai iya garkuwa da mutane sannan ya tura akawun ɗin da aka turo masa na mutane domin a saka kuɗin fansar, wanda za a iya bin diddigin wannan akawun a kama mutumin da ya bai ji ba kuma bai gani ba. Allah isa mu dace, amin summa amin.